Wannan bidiyo saƙo ne zuwa da 'yan Nijar masu kishin Nijar. Idan dai kai ɗan Nijar ne, ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Bidiyon wannan za mu ɗora muku inda Dr. Malam Hassan Akkada yake bayani kuma wanda ya masa laƙabi da saƙo zuwa da jama'an Nijar. Ɗan uwa, ka tsaya ka daure ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka san ina aka kwana, ina aka tashi. Malam ya yi magunguna da dama a cikin wannan bidiyo mai tsawon mintuna 11 da wasu daƙiƙoƙi. Idan wannan ne zuwan ka na farko, kuma an ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko S ne domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis, 7 ga wata na ɗaya na musulunci, Almuharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kira da nake so yi da babban murya zuwa ga ‘yan uwa musulmi waɗanda aka ɗaura ma nauyi Conseiller Consultatif CCR, wanda wannan nauyi ne wanda mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani ya ɗora musu na ganin sun kama masa domin an ba da shawarwari masu kyau don fitar da ƙasan nan da al'ummar ƙasan nan daga cikin hali mugun halin da 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ƙasar Nijar a ciki. Sa'an nan na biyu kuma kira zuwa ga al'umma musulmi 'yan Nijar waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke son ƙasar Nijar ta ci gaba, waɗanda suke son Nijar ta kasance shakalla watan sallah. A kwanannakin nan kuna ganin abubuwan da suke kai kawo suna yaɗuwa a cikin réseaux sociaux, social media, wanda karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta turawa waɗanda ba su da buƙatar ƙasar Nijar ta ci gaba ta zamna lafiya suke kai kawo suna kiɗin gangumma akan abubuwan da ke kai kawo a ƙasarmu ta Nijar. Kiran da nake yi shine ku kau da kai, ku ci gaba da yin fata alkhairi da addu'o'i na musamman ga shugabanninku da ƙasarku ta Nijar, domin ku ci gaba da roƙon Allah na ganin Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, ya taimaki ƙasar Nijar. Kar ku damu da abin da karnan farauta 'yan siyasa suke faɗa akan wannan gwamnati mai albarka. Wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagoranci mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta yi abin da wato wata gwamnati bata taɓa yi ba a ƙasar mu ta Nijar. Ta kafa tarihin da ba wata gwamnati a Nijar da ta kafa wannan tarihi. Wannan tarihi shine na ganin za a kafa wannan kwansaye a cikin kowane yanki, a cikin kowace ƙungiya, a cikin kowace jama'a, sai da aka ɗauko mutanen da za a sanyawa a cikin wannan assembly domin su kasance ijiya ga al'ummar da suke baya gare su, na ganin sun kama domin a kama a ba mai girma shugaban ƙasa shawarwari masu kyau don ƙasar Nijar ta ci gaba. 'Yan farar hula, ƙungiyoyi, fortar-fortar sozawa, jandarmomi, duwane, malamai, ƙungiyar mata, ba cikin inda ba a ɗibo ba don me? Don a kama ƙasar Nijar ta ci gaba. To amma yau sai aka waye gari karnan farauta 'yan siyasa suna yawo a social media suna aibanta uwayenmu malamai da aka ɗora ma wannan nauyi a cikin wannan majalisa. Wai wasu suna cewa wai har malamai wai sun baro ayyuka. To ai wannan aiki ne shi ma. A kai baka raida malami ya jagorance ka ba. Kake zuwa masallaci kace malam shige ba musalla. Baka raida malami ya jagorance ka ba. In ayi rasuwa ma'aihinka ya rasu kace a kirawo malami ya yi ma ma'aihinka wanka ya mai sallah a turbuɗe shi. Ashe kai baka yarda da malami ba. In za a ɗarma maka aure ka ce dole sai malam ya zaka shi ɗarma ma aure. Ashe kai baka yarda da malami ba. Eh, aka yi maka biki ka ce a kirawo malami sai ya zaka yi ma ɗan ɗanka ko ɗiyarka addu'a. Ai wannan munafunci ne.
Ai wannan wato mai da kai baya na da rashin sanin mutuncin addinin Musulunci. Ya ku al'ummar Nijar, kar ku yarda karnan farauta 'yan siyasa su ruɗa ku. Babu ya daga cikin ɗabi'a mai kyau a Nijar walaƙantar da wani mutum, kowane ne, komi an matsayinsa, balle walaƙantar da malamai. Wannan ba ɗabi'a na ba na al'ummar Nijar, kuma kar ku yarda da wannan. Kuma ku yi hito na hito da duk wanda ya ce zai walaƙanta muku malamai, ya tozartar da su. Saboda me? Saboda biyan buƙatar kanshi, biyan buƙatar ainihin wato uwayen gidan shi. Babu abin da za a toyawa a duniya na ci gaban ƙasa ko al'umma face akwai malamai a ciki. Al'ulama warasatul anbiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malamai magada annabawa na, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. In za a biɗi waɗanda suke jin tsoron Allah, in za a biɗi waɗanda sun ka san yadda ake yi daidai, in za a biɗi waɗanda sun ka san hanyar da ake kamawa domin a tsira, to al'ulama, Allah ya ce malamai na. Za ka yi gwagwarmaya ka yi faɗa da maganar Allah? Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi ƙwaƙƙwaran tunani na ganin cewa ba a taɓa sanya wa malamai uwayenmu a cikin wannan tahiya, shi yasa wasu abubuwa sai a ce ai dan babu malamai na, ya jawo su, ya saka su, ya ce su to su ba da shawarwari masu kyau. In aka zo da abin da bai da kyawu a cikin tahiya ta ƙasar Nijar da talakawan Nijar, su tashi tsaye su ce abin nan ba daidai ne ba, ya saɓa ma karantarwar addini kuma ya saɓa ma al'ada. Yanzu kuma kai ko saboda biyan buƙatar kanka, biyan buƙatar ɗan siyasa ka, saboda ka rasa abin da kake samu, sai ka hito ka ce su waɗannan uwayenmu malamai suna za su zama abin tsokana gare ka. Ka yi ma kanka adalci? Daga cikin malaman nan da aka zaɓa, babu ɗaya daga cikinsu wanda ke daga shekaru irin nawa. Aƙalla ni yanzu na kwarari shekara 50 na zan tahiya. To babu wanda ke da shekaru irin nawa. Duka daga uwayenmu sai yannena. Ko babu ilimi, akwai experience ta daɗewa duniya, akwai lattizantaka ta sanin al'amuran duniya. A bar maganar ma ilimi na addini, a aje shi ganga. Yau mutumin da ya kai shekara 50 ko sama ga 50, 70, kai da kanka ka san da zai ba da shawarwari masu kyau da abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba. A bar maganar ma ilimi. To yanzu su irin waɗannan mutane suna za ku hitowa wai kuna lalakun magunguna a kansu. Babu randa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zai burge irin waɗannan mutane, domin abin da suke ci karansu babu babbaka aka hana su. Ba yanda za a yi wannan gwamnati mai albarka ta burge su. Ba yanda za a yi kuma su yabi wannan gwamnati. Ka duba ka ga irin ayyukan da wannan gwamnati take yi. Ka duba ka ga irin gyare-gyaren hanyoyi, irin fabe-fabe da ɓannar da 'yan siyasa sun kai, wanda yau in an kai ruwa, inda ruwa ba su kwantawa, an zo an yi muku fabe, wurin nan ya zama tafki. Yau an taho ana gyaggyara waɗannan ɓanna da sun kai. Ka duba irin yadda ake ba da tallafi da ci gaban ƙasar Nijar, da al'amura na harkar likita, har al'amura na tsaro, al'amura na ci gaban talakawa, al'amura na ci gaban noma, al'amura na ci gaban karatu. Amma baka taɓa ganin waɗannan mutane sun hito ko ɗaya rana sun yabi abin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake yi. Yaushe za ka yin zamna kana tunanin sai ka yarda da maƙiyi? Maƙiyi ba zai taɓa yarda ba. Da haka, kar ku nemi yardan maƙiya. Abinda muke fata da kira gare ku al'ummar ƙasar Nijar, waɗanda aka zaɓa CCR, ainihin Conseil Consultatif, da talakawa waɗanda ke fata alkhairi ga ƙasar Nijar, ku ci gaba kawai, gaba dai, gaba dai. Kar ku damu da abin da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya wannan gwamnati suke faɗa, ba abin da sun ka iya yi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ku sanya ƙasar ku gaba, ku yi ma ƙasar ku fata alkhairi, ku yi ma shugabannin ku fata alkhairi, ku waɗanda aka zaɓa, ku san da nauyi na aka ɗora muku, ku yi ƙoƙarin kawo shawarwari masu kyau waɗanda za su fitar da ƙasar Nijar daga halin da take, waɗanda za su sanya wa talakawa su yi alfahari da mu, su ce madalla da wannan Conseil Consultatif. Wannan mu shine abin nuhi. Amma babu ruwanmu da dukkan mutumin da zai shiga zuwa aibance aibance da ɓace ɓace da lalakun magunguna. Da haka ku kau da kai da wannan, 'yan uwana musulmi. Wannan shi na kira da babban murya da nake yi zuwa ga al'ummar mu musulmi, mu kau da kai, mu kau da kai, mu ci gaba da fata alkhairi, mu ci gaba da yi ma shugabannin mu addu'a, mu ci gaba da tattalin ƙasar mu, mu ci gaba da yin tunani da abubuwan da za su kan ƙasar mu gaba. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, maƙiyan ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka daidaitar da su. Duk wanda bai son ci gaban ƙasar Nijar, duk wanda bai son ci gaban wannan gwamnati mai albarka, Allah ka kaskantar shi, ka maishe shi baya a cikin al'umma. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi suna kiɗan gangumma a cikin yanar gizo domin ɓata al'amuran ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana shugabanninmu, Allah ka tsare mana ƙasarmu, Allah ka tsare.